الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه، قد شغفها حبا. إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Ya isa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaban wannan majalisi, shugaban majalisar malamai na jihar Maradi, Kitabu wa Sunna, abokinmu a Sheikh Salihu, dattijon sunna, uban wannan taro, Alhaji Yahaya Kashe ko? Manyan malamanmu na sunna da manyan alaramominmu da suke haya table, manyan tajiranmu masu ɓadda dukiyarsu don ci gaban addinin musulunci, irin Alhaji Sabi'u Kalla, Alhaji Zakariya Agaji, Alhaji Lawali Airtel, da manyan agajinmu Kabiru Agaji da sauran jama'a. Ya kamata a kawo sunayenku amma ku yi haƙuri saboda lokaci. Maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau ne 9 ga watan Jumada Akhir ko kuma Jumada Thaniya, hijira shekara 1443. Malam Hamisu ya yi daidai da 12 kenan ko? Ga watan 1 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2022.
Mutanen Zarewa ta biyu ko? Zarwa ta biyu. Zariya kawai. A nan Maraɗi, babbar hedikwatan jihar Maraɗi, jamhuriyar Niger. Yan uwa maza da mata, makasudin da yasa muka halarci wannan unguwa, ƙofar gidan wannan dattijon sunna wanda kuma ya haihi 'ya'yan sunna, ya tara kuma ahali sunna don a karanta hukunce-hukuncen sunna. Shi Alhaji Umar Yahaya shi ne Allah azita shi da haihuwa 'ya'ya guda biyu. Yaro ɗaya cikin tawaye an sami Hassan Umar Yahaya. Ba Malam Tahiru Yahaya ba, a'a. Sannan Husaina Umar Yahaya. Allah kai musu albarka. Allah ka raya su rayuwar sunna. Allah ya sare mishi tarbiyyansu da abin da zai ciyar da su. Ka san ni ina cikin waɗanda duniya Allah ya ba arzikin tawaye. Yaron da nake zuwa da shi yanayin wa'azi, Husaini Abubakar Giro, muna kan hanya ya samu jin jiki, na mai da shi gida. Amin. Muna kan hanya zuwa nan. Tawaye yake da uwa haihuwar shi Hassana Abubakar Giro. Suna da ƙane ko ƙannai, Amiru da Amira, su ma tawaye ne. Na uku, akwai ƙanin shi Hassan da Husaina, ni ma ina da su. Na uku akwai Amiru da Amira. Amin. Na huɗu akwai Hasina da Hasinu. Ba don mata su yi dariya ta wasu ce tsohoi tsohoi da ni da na ce kila in ƙara na biyar. Yan uwa musulmi, kun saurari darussa masu fa'ida daga malaman nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma shi ba mu izini mai aiki da abin da suka karantar da mu da su da alarmominsu. Darasin da zan yi amfani da shi a yau cikin lokacin da aka bani, zan ɗora ne ga malamin da ya sauka, shine muhimmancin haihuwa da kuma amfaninta da abubuwan da suka rataya ga wanda Allah ya ma'azziki na samun haihuwa. In kuka dibi Fir'auna, duk kahircin shi ya ci riban haihuwar shi da aka yi. Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salatu wassalam sun roƙi Ubangiji ya halaka musu Fir'auna da jama'ansa saboda fitinansu ya yi yawa. Suratu Yunus ne ko? Rabbi innaka qad ataita fir'auna wa mala'ihi zinatan wa amwalan fil hayatid dunya.
ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على
Sai Allah ya ce,
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يؤمنون.
Kun ga wannan aya ko ayoyi da Allah mai karanta, jazakallahu khaira jaza. Annabi Musa babban annabi ne, har yana jin murya Ubangiji. Shi yasa ake ce su Musa Kalimullah. Harun dan uwan shi a da'awa annabi ne, kuma shi ma manzon Allah ne, alaihi masallatu wassalam. Zai baka, ba za ka yi daban an ce maka darajar nan nasu, suna annabawa, suna manzanni, har suna jin murya Allah, kuma su roƙi Allah a ce maka ba zai karɓa ba, zuciyanka ba zai yadda da wannan.
Gaskiya.
Sun roƙi Allah cewa fitinan Fir'auna da jama'ansa ta ishe su, kahircinsu ya yi tsanani, suna ɓadda mutane, suna amfani da dukiyansu suna ɓadda mutane, suna amfani da mulkinsu suna ɓadda mutane. Annabi Musa da Harun alaihi salatu wassalam suka roƙi Ubangiji, ka kashe muna Fir'auna, musulmi su ji sauƙi, ka kuma ɓadda dukiyarsu gaba ɗaya don addinin ka ya ci gaba, ya Ubangiji. Ƙala, sai Allah ya ce da su, qad ujibat da'awatukuma, abinda kuka roƙe ni kai da ɗan uwanka Harun, tare da cewa shi Harun bai yi addu'a ba, Annabi Musa ya addu'a alaihi salatu wassalam, amma Harun yana gefe da shi yana cewa amin.
Na'am.
Yana cewa amin, kamar yadda ake wa'azi a kan membari ko wurin huɗuba kuna cewa amin. Da Ubangiji ya tashi jawab sai ce an karɓi addu'an da kuka yi ko biyun nan. Saboda tsarin Ubangiji shine da wanda ya fi da harshe ya yi addu'a da wanda ya ce da shi amin, ko biyu kuka yi addu'a.
Na'am.
Ko biyun nan ko kuka yi addu'a, shi yasa ya ce qad ujibat da'awatukuma. Amma sai Ubangiji ya nemi wani abu a wajensu sai ce fastaqima, ku te ku ci gaba da aiki, kamar an ce ku bani lokaci. Gashi an karɓi addu'an, za a halaka Fir'auna an yadda, za a halaka dukiyan shi an yadda, da mulkin shi a ruguje shi, Allah ya yadda. Amma Ubangiji zai yi jinkiri na aiwatar da abin da suka roƙa tare da an yadda. Sai da aka yi shekara 40, in ji fi dilalil Qur'an, shekara 40 ijaba ba ta sauka ba ra'ayul ain. Gashi Allah ya karɓi addu'a amma bai aikata abin da suka nema ba gare shi. Abin da Annabi Musa da Harun suka nema ba a aikata shi ba aikace har shekara 40. Shi ne mai tafsiri na fi dilalil Qur'an rahimahullah ya ce abin da ke faruwa, ko da Annabi Musa da Harun suke wannan addu'a, shi Fir'auna yana da mahaifiya tana nan da ranta, kuma duk da zama ne mai mugun mulki na fir'aunanci, mugun kahiri, amma yana mutunta tsohuwar shi, yana girmama mahaifiyarsa. A wannan dalili yasa Allah na jin daɗin mutunta iyayen shi da yake yi.
Na'am.
Don haka sai ya ƙyale Fir'auna tare da kuma saba ma Ubangiji nan yake yi, sai da aka yi shekara 40 da addu'an wa'annan annabawa, sai tsohuwa ta rasu. Tsohuwa ta rasu dab da asuba. Da sassafe Ubangiji ya umarci Annabi Musa su bar gari, lokaci ya yi, dama an jinkirin halaka Fir'auna da jama'ansa saboda ɗa'ad da yake yi ma mahaifiyansa. Yanzu ko mahaifiyan ta rasu, don haka yanzu za a yi abin da za a yi, ku fita ku bar gari, yanzu za a halakar da su. Wannan ya nuna haihuwa ta amfani Fir'auna duk da zama ne kahiri. In haihuwa na amfanin Fir'auna duk da zaman shi kahiri, ashe idan musulmi Matsayinka na musulmi ko matsayinki na musulma, ku mutunta iyayenku.
Na'am.
Kamar yadda mai wa'azi ya sauka ya faɗa, addu'o'insu a kanku suna da tasiri. Ciyar da su da kuke yi, karka damu da iyayenka suna da kuɗi, karka damu da iyayenka na da mulki ko suna da wadata. Kana ɗan gidanka, wata rana ka yo ɗan farfesu ka ɗauko, ka zo, ka san abin da babanka ke so tun kuna yara, yana da kuɗin shi. To ka daure cikin ɗan abin da Allah ya baka, ka so wannan abin da yake so, ka zo ka kawo mishi. Ka yi zaune yana ci, kana gyaggyara mishi. In abin na da zahi, kila yana son shayi, kana fecewa sai ya rage zafi, sai ka bashi yana sha. Wannan abin da kuke gani yana faranta zukatan iyaye, ko da sun fi ƙarfin wannan abu, ko da ko sun fi ƙarfin wannan abu, amma saboda jin daɗin ka mutunta su, za su yi maka addu'a. In dai za su yi maka addu'an nan, Allah zai girmama ka. Yana daga cikin muhimmancin haihuwar 'ya'ya na gari shine tattaunawa, hira da 'ya'yanka, kana fahimtar basiransu, kana fahimtar tunaninsu. Kamar yadda malamin da ya sauka ya karanta kaɗan daga cikin Suratu Ali Imran.
Na'am.
Lokaci bai ba shi dama ba balle ya shiga Suratu Maryam, inda hakikanin ma magana yake, amma ka gutsuro min wurin kaɗan. Zikiru rahmati rabbika.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Me ya faru?
إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Zikiru rahmati rabbik abdahu Zakariya. Ambato, kama an ce karanta mu musulmi abin da ya faru a tarihance, wani abu mai albarka, mai daraja, shine ambato rahamar Ubangijinka da yi wa bawan shi Zakariya alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Ashe haihuwa rahama ce. Da yawan ku kuna nuna ma Allah rashin mutunci. An baka abin da aka baka, ka ɗora tunanin da dai ya mutu ka huta. Wannan watsa ma Allah ƙasa ne. Gurgu ne Allah ya baka, roƙi Allah ya sa mishi albarka. Makaho ne Allah ya baka, roƙi Allah ya sa mishi albarka. Namiji ne ko mace, ka roƙi Allah ya sa mu abin da Allah ya baka albarka. Ka yi musu addu'a, ka yi iyaka ƙoƙarinka wurin yi musu tarbiyya. Ana iya samun aljanna ta dalilin haihuwa. An aihi namiji, a shiga aljanna dalilin shi. An aihi ɗiya mace, a shiga aljanna dalilinta. Ya musulmi, kar ka kushe Ubangiji. Ya hana ma wasu aihuwa, kai ya ɗauko aihuwan ya baka. Ka gode ma Allah ga bakin abin da Ubangiji ya baka. Ka yi addu'a, ka yi hamdala, ka gode ma Allah, domin Ubangiji ya ce rahama ce ya baka. Zikiru rahmatu rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an hafiya. Yayin da Zakariya ya roƙi Ubangijin shi, wannan kira ne kamar ka ce ya Allah, ya Rabbi, ya Ar-Rahman, ya kaza, ya kaza, kana kalma da girmamawa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine nida'an khafiya, addu'a boyayya. Me yasa ta zama addu'a boyayya? Wato addu'a ce tsakanin bawa da Ubangijin shi. Kana addu'a, kana kankan da kanka, daga kai sai Allah, kana tuba, kana neman shi ya yahe maka, kana neman shi biyan bukata. Me yasa ta zama ɓoyayyen addu'a? Saboda ka yi hattara, bukatocinka na duniya kar ka yawaita bayyana su, ko da ko cikin addu'a.
Allah ka bani kaza, Allah ka yi min kaza, wannan abu kaza da ni kulla, Allah ka sa in ci nasara kan shi. Kai hattara, kullu dhi ni'matin mahsudun. Dukkan wanda Allah ya wa ni'ima, to akwai yan bakin ciki da suke bakin ciki da ni'iman da aka yi maka, ko ka sani ko baka sani ba. Don haka ka ɓoye mafi yawan arzikinka, wasu maganganu da suka shahe ka, ka zan mai sirri, ka zan ganga baki asiri. Ko menene, yau na yi ciniki, yau na samu sa'a, na ci jika miliyan 3, kamfani na kaza, sana'a kaza, ina samun riba kullum. Don Allah ka ɗan rage wannan maganganu, saboda wancan hadisi da ya gabata, mutane akwai wanda ke bakin ciki da kai, balle wanga zamani na yanzu. Kana faɗin sirrinka yana faɗawa kunnen maƙiya, sai su je su gayyato maka su faɗi abin da ka faɗi ta hanyar da a karya ka. Don Allah ka rage faɗin sirrin gidanka ga mutanen waje, ka rage faɗin arzikin da Allah ya ma ga jama'a. In wani abu ne za ka yi, sai ka bi abin da Ubangiji ya umarce ka ta hanyar ayyukan alkhairi, ta hanyar sadaka, ta hanyar taimakon addini, ta hanyar taimaka ma zumunta, ta hanyar taimaka ma 'yan uwa miskinai da fakirai. Ka bar ma Allah. Saboda hadisin da ya tizgo a cikin Buhari, Sahihul Buhari, hadisi ne hadisul qudusi, ya bani Adam anfiq unfiq ilayk. Ya kai dan Adam, Ubangiji ya ce ka ciyar da wani bawan Allah abinci ko abin sha ko gyada ko dabino. Ya Allah ka ƙara albarka ga Alhaji Abubakar, nake ce mai Abubakar mai shayi. Kullum wa'azi aka zo sai matan shi ta yi shayi an kawo an ba mutane sun sha sadaka saboda Allah. Wani kuma ya sawo gyada ya kawo ya raba wa mutane, wani ya kawo dabino. Sai ku gode ma Allah, Allah shi musu albarka, yawa arzikinsu albarka. Ashe sirrin abin an fik un fik ilai, ka ciyar ni kuma in ciyar da kai. Sanda duka taimaki dan uwanka, shi kuma Allah zai taimake ka. Akwai dogon bayani cikin hadisi Muslim wanda ba shine maudu'in da muke magana akan shi ba. Saboda haka shine yake cewa nida'an khafiya. Nida'an khafiya abubuwa ne da mutum zai asirta, hatta walau arziki da Allah ya baka ka rage yaya tashi ga al'umma, sai dai aikace ka yi amfani da shi gwargwadon hali. Kana iya riƙe mini ayan nan, ka koma suratu Yusuf ka ga yanda ɗa ya zauna da uban shi, uban yana gaya mishi kalmomi, ya abati inni ara.
أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Yaro ya zo, ya isa, yaro ya zo ya yi bacci jiya, sai mafarki ya matsu safiya ta waye, ya zo gaya wa baban shi, ya abati, ya ce ya baba, inni ra'aitu ahada amine ne ashara ahada ashara kawkaba wa shamsa anya ashara kawkaba ko
كوكب 10 كوكب قمر رأي. قال يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر.
yawa ni na ga tauraro 11, wa shamsa wal qamar, na ga rana, na ga wata. Baba, wallahi na gansu suna mini sujada, sun faɗi suna mini sujada. Baba, abinda na gani kenan. Shi yaro ya ga abin da ya bashi mamaki.
نعم.
To bari sheko gaban baban shi ya gaya wa baban shi. A matsayin yaro ƙarami, baban shi ne alƙalin alƙalai. Don haka zai zo ya gaya wa baban shi, ya gurfana a gaban baban shi, mai ma'ana ya zauna don ya iske baban zaune. Dama in za ka zo ka tattauna da tsohonka, ka same shi yana zaune, kar ka yi mai maganganu da tsaye. To baba yau ina zanna, baba kaza, baba kaza, sai ka yi zaune ka gaida shi tukuna, ka yi mai sallama, sannan ka gaya mishi yau ina za ka je, in akwai aikin da za ka yi yau, babanka sai ya gaya maka. Kaga tashin shi, ka yi mai sallama, inda duk zaka ya zama na ya sani, ko da zai neme ka ba ka nan, shi ne ya ba shi labari. Shi kuma Yana bashi wannan labari, babba na zai bashi jawab, amma wannan ya nuna a matsayin ku na dattijawa, ku dinga mu'amala da 'ya'yanku, ku dinga bari 'ya'yanku su zo kusa da ku. Wani dai in ba jika ne kake ba, wallahi in ɗa ne kake kama annabi da kahiri, bai son ka zo kusa da shi, amma dai jika ne yana ya da zo kusa da shi. Wannan ya saba ma ɗabi'a musulunci.
نعم.
Ka bari ɗanka ya zo kusa da kai don ka gane halin shi, nan ne za ka saita shi, ka yi mai tarbiyya, ka ba shi umarni in ya yi abin da ba daidai ba, ka tsawace shi, ka gaya mishi abin da daidai. Sai uban ya ce,
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Kala, sai baban ya ce, ya bunayya, ya wannan ɗana ƙarami, wannan mafarki da kai yaro ƙarami ne gaskiya, bai balaga ba, shekara 13 yana ƙaramin yaro ƙwarai. Shi yasa ya ce da shi, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, ina roƙonka, la taqasus ru'yaka ala ikhwatik, kar ka gaya ma yan uwanka mafarkin nan da kai, domin fa yakidu laka kaida, za su ƙulla maka makirci. Ashe in ya zama gida guda, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba an haɗa ‘yan uba, shaƙiƙi ko li'abbi ko li'ummi, an haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko an haɗa uba ko an haɗa uwa ma dai, to sai ka yi hattara da zube labarin ka gabansu. To balle maƙota, balle 'yan hanya, 'yan kasuwa, kasuwanci ne ya haɗa ku, ka zube sirrin ka kaf ka gaya musu. Kar ka yi haka. La taqasus ru'yaka, kar ka fassara, kar ka gaya ba su labarin mafarkinka, fa yakidu laka kaida, za su kulla maka makirci. Sai tunani, sai ce, baba, me zai sa ubanmu guda, gidanmu ɗaya, muna yan uwan juna, haka kurum don na yi musu magana da abin da ni gani bai musu ƙarya ba, kuma su yi mini makirci? Sai ya ce,
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Sai ya ce, a abin da ya sa ni gaya maka, kaga kuma kar ka koya ma ɗanka gaba da ɗan wani ɗaki.
نعم.
Uwaye mata, ku ji tsoron Allah, kun yi yawan haɗari a cikin wannan ɓangare. Kuna cusa ma 'ya'yanku su so junansu, su sani ɗan wancan ɗaki ‘yan adawa ne. Kuna cusa musu wannan tun suna yara. Ku ji tsoron Allah. Ubansu guda, akwai haƙƙin zumunta, nan ne zumunta ta fi ƙarfi bisa ga ko'ina, domin ubansu ɗaya. Don girman Allah, kar ki cusa ma 'ya'yanki ƙiyayya da 'ya'yan kishiyarki. Don Allah ku yi zama, zamantakewa na tarbiyya, zamantakewa na addini. Rubama sau da yawa za a samu cewa mai 'ya'yan da ke haihuwa su lalace, 'ya'yan kishiyarki su zama abin ƙwarai, kuma su rungume tsohuwarsu, su rungume ki. So da yawa kuma 'ya'yan da ke haihuwa ya zama na sun rasu cikin hukunci na Allah, 'ya'yan kishiyan nan su ne za su rungume ki, su koma miki 'ya'ya, su taimake ki. Kuma akwai rai akwai mutuwa, da ke da kishiyanki ba a san wa zai fara mutuwa ba. Kila ke za ki fara mutuwa, kila ita kishiyanki za ta fara mutuwa. Saboda haka ku yi haƙuri da juna, hukunci ne na Allah. Ku kama hannun juna, ku taimaki juna, ku daina hassasa da haddasa gaba tsakanin 'ya'yanku. Kowane ki kama hannun shi, ko almajiri mai bara ya shigo gidanku, ka ku wulakanta shi. Ba ku san ajiyar da Allah ya yi a kan shi ba, kamar yadda tarihin Annabi Yusuf ya nuna alaihi salatu wassalam. Sai baban sai ya jingina matsalar ga shedan, bai ce ai yan uba da kake ganin su yan ƙiyayya ne, yan hasa, a'a, sai mai da abin wurin shedan, ya ce inna shaitana kada lil insani madha aduwwun mubin. Shi shedan dama asalin shi game da ɗan adam, wato maƙiyin ɗan adam ne. Shedan bai son mutum, shedan bai son musulmi, shedan bai son musulma, shedan bai son 'ya'yan musulmi, shedan bai son malaman musulmi, shedan bai son alaramomin musulmai, shedan bai son 'yan agajin musulmai, shedan bai son tajiran musulmai masu taimaka ma sunna, masu taimaka ma addini. Shedan bai son ku, don kuna mai ɓanna, kuna zama sanadiyan Ɗaukaka addinin da yake son a ruguje, yana so duk aje wuta, ko kuna son aje aljanna. Don haka kun yi laifi ga shedan, bai son ku. Don haka sai jingina abin ga shedan cewa shi maƙiyi ne mabayyanin ƙiyayya. Don haka kai shiru, kar ka ba su wannan labari. In kun diba abin da ya faru kenan da Annabi Zakariya yake addu'a, yana ɓoye addu'ansa alaihi salatu wassalam, nida'an khafiya. Qala rabbi.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Kullum mutum zai addu'a ya fara da nuna ma Allah shi ba kowa ba ne.
Na'am.
Ka nuna ka kaskantar da kanka ga Allah, kar ka nuna mai izza, kar ka nuna mai kana da wani matsayi. Ka tuba, ka wulakanta kanka a gaban shi. Wani mutum basarake a Nigeria, a nan jihar Zamfara, wata shekara, shekaru da yawa a baya, ya je aikin umara, alhali yana neman sarauta emir. Don haka sai ya tafi umara don ya roƙi Allah. Yana can sai aka kiri kwamiti, za a yi zama da gwamnati don a tabbatar da sarki da kingmakers masu zaɓen sarauta. Ya shiga, ya yi ɗawaf, ya yi ɗawaf, ya hito, ya yi waya, ya tambaya, aka ce wallahi har yanzu abin nan ya rikice ma gaba ɗai. Ya koma ɗawaf, ya yi ɗawafi, ya yi ɗawafi, ya dawo, ya zo waje, ya buga waya, yaya? Aka ce wallahi yanzu ma Alhaji manyan masu ƙarhi sun shigo cikin laluran nan. Alhaji a dai ta ɗawafi. Ya koma, shine da ya koma ɗawaf sai ya ce, ya Allah, sarautar nan dai ka dafi ƙarfinta ya Allah. Sarauta ta ɗan adam wallahi ba bakin komi take ba ga Allah. Kai Allah, ka bani sarautar nan, kai ka huta dai ni in huta. Kaga jahili ko? Yana ga kamar ya wahal da Allah da damai da roƙo. Kuma yana dawowa ya ce, Alhaji, na yi ta kiran ka ban same ka ba. Ya ce na kashe waya ina ɗawaf mi. Ya ce wallahi Alhaji, ga anan an busa kai an ka ba sarauta. Ya ce na san Allah ya yi ƙarfin haka. Saboda haka muka yi nazari me yasa haka ta faru, gashi ya yi wauta, ya yi jahilci. Sai muka gano magana da ya ce ma Allah, sarautar nan wadda kenan ta wahal da shi wurin biɗa, wadda ta hana mai kwana wurin biɗa, sai ya ce ai kai Allah gare ka ita kam ba bakin komi take ba. Kaga ya ba Allah siffa ta kuwa, ya ba Allah siffa ta ilahiyya, ya tabbatar da shi ba kowa ba ne, Allah ɗaya ka iya yin wannan abu. To kullum musulmi ya gode ma Allah, ya mai da abubuwa ga Allah. Zakariya alaihi salatu wassalam qala, sai ya ce rabbi ya Ubangiji, inni wahana azmu minni, kaga dai na tsuha, kasusuwa na sun yi rauni a kaina, ga ma misali washta'ala ra'asi shaiba, ga kaina ya dam da hurhura, kowa gani ya san tukub ban iya yin komi. Amma duk da haka Ubangiji kai mai kallawa ne ma inda babu gaba, kuma dole wurin shi kalle. Fa habli min ladunka waliya, ka bani mai gado majibinci wanda zai zo don ya gadi kuɗina la, don ya gadi gonannakina la, don ya gaji gidaddajina la, don ya gaji arzikina la, don ya gaji sarautata la, don ya tabbatar da ci gaban musulunci. Alhaji Yahaya, ka ga wannan wa'azi da kake kira, wallahi ina gaya maka, na imani da Allah, sai ka shiga kabari za ka gari ban shi. Kuma ko ba ka da rai, gidanka ya koma mimbarin sunna. Yaran nan sun san kana da ranka, kana bari a zo ƙofar gidanka karanta Alƙur'ani, karanta sunna, a ilmantar da mutane. Ko ba ka da rai, za su kiro malaman nan. Duk malamin da ya zo nan ba ka da rai, ba zai sauka a mimbari ba, wallahi sai ya yi maka addu'a. Kuma masallatai kaf daga nan har Niamey, har Agades, har mu da muke Najeriya, sai an gaya ma mutane, ai Alhaji Yahaya mai son addinin nan, mai son sunna, ya rasu. Wallahi har a Juma'a za a yi maka addu'a. Alhaji Yahaya, ka tuna, har yanzu nan ba mu gushe ba muna wa Bala Ɗan Sani addu'a saboda addini.
Muna wa bakin Balarabe addu'a saboda addini, muna wa Audu Mai Hula addu'a saboda addini, muna yi wa Mai Gafaka addu'a, Malam Maharazu addu'a, Malam Sha'aib addu'a, manyan tajirai da Allah ya karɓi rayuwansu masu yi ma musulunci hidima, har yanzu muna yi musu addu'a. Mu ba masu addini ba ne waɗanda za mu cutatar da kai, mu ci amfaninka kana da rai, bayan ba ka da rai mai watsi da kai. Ba haka manzon Allah ya koya mana ba, sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk yayi mu musulunci hidima, wajibi ne makarantun mu na islamiyya, masallatai mu na juma'a, wuraren mu na wa'azi, a dinga tunawa da su, ana yi musu addu'a. Akwai Alhaji Ibrahim Barau, shine mutum na farko wanda ya min sanadi na je aikin hajji na ɗauke farali. Don da na yi wannan tafiya, gwamnatin mu ta Najeriya ta ganni da tufafi na 'yan Nijar, sai hasada ya kama su, suka ce wallahi ba zan koma zuwa haji a Nijar ba. Suka mai da ni gida. Yau shekara kusan 30 ina zuwa aikin haji ƙarƙashin gwamnatin Najeriya. To Nijar ne sanadin wannan abu. Saboda hakan nan subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya addu'a, ya ce ya Ubangiji, wanda za ka bani ya risu ni.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Ya risu ni, ya zo ya gade ni ya Allah, ma'ana ya gade karantarsuwa da nake yi ma addini. Wa ya risu min ali Yaqub, ya gadi zuri'an Annabi Yaqub, iyalin Annabi Yaqub alaihi musallatu wassalam dukkansu. Saboda haka waja'alhu rabbi radiya, Allah ka sanya shi ya zama yarjejjenka ya Allah. Wannan shine addu'an haihuwa. In kana neman ka samu haihuwa, addu'an da za ka yi kenan. Ba wai ka yi ta roƙon Allah shi ba ka ɗa, ya yi kuɗi, ya yi kaza. Kuɗin na da amfani, amma sai in amfaninsu za su amfane ka duniya da lahira. Kuɗi inda yana duniya ɗaya za su amfane ka, ba su da fa'ida cikin kabarinka, ba su da fa'ida a kan siraɗi in ka hau gobe gaban Allah, ba su da fa'ida wurin rabon takardu, ba su da fa'ida wurin skeli ayyukanka na addini an samu matsala. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idza mata ibn Adam in qata amaluhu illa min salasin: as-sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu lahu. Dan Adam in ya bar duniya, komi nashi ya tsaya. Gidajenka za a raba gado, ba a raba masallatai da ka gina, ba a raba gadon islamiyya, ba a raba gadon addini da ka bari, wallahi ba za a raba ba. Amma matan kama daga ran nan an raba aure tsakaninka da su tun da ka mutu. In sun gama ta kaba, shari'a ta ba su daman su yi wani aure. Haka na 'ya'yanka, Allah ya tsaga ma kowa abin da an nashi, kai kan naka ya tsaya bakin abin da ka yi ma Allah kana da rai shine ke cikin kabari. Yawan tirelolinka, yawan kuɗinka, yawan dukiyanka, ba abin da zai haɗu da kai a kabari a gobe gaban Allah sai wadda da ranka ka taimaka ma addini. Qur'ani yana cewa wa laysa lil insani illa ma sa'a.
ليس للإنسان إلا ما سعى.
Wa anna sa'ayahu.
وأن سعيه سوف يرى.
Summa madha?
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Yanzu a garin nan, Alhaji Rabe Caduwa, Alhaji Yahaya, don Allah me kuke nema in ban da ku cika da imani? Don Allah me kuke nema yanzu a duniyan nan in ban da ku samu ku gama da duniya lahiya? Allah dai ya girmama ku.
آمين.
Allah ya girmama gidajenku, ya girmama 'ya'yanku. Yau cikin waɗanda Allah ya musutura ya tuha mu asiri, Alhaji Yahaya, Alhaji Rabe, kuna ɗaya daga ciki. Yau garin nan kuna cikin manyan garin nan. Ko da ba masu mulki kuke ba, Allah ya tsaga muku daraja. Ba abin da ya rage muku, ku gode ma Allah. Kowannen ku ya fi shekara 70. Wallahi na rantse da Allah, mutuwa ba ta da nisa a kanku. Wallahi ina gaya maka gaskiya. Ka gani, ku koma ma Allah, ku yi ma musulunci hidima, ku dibi ramin nan, ku dibi kabarin nan, ku dibi makoma inda za ku ƙare. Koma ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ku ci gaba da ayyukan alkhairat, ku taimaka ma marayu, ku taimaka ma sunna.
Abin da kuka ɗiba cikin dukiyan nan kuka yi ma musulunci aiki shine kurin za ku shiga da shi a cikin kabari. Sauran kuma gado ne na magada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mata ibn adam in qata amaluhu illa min salasin. Hanya uku kawai za ka shiga kabari tare da su. Na farko, a sadaqatin jariyatin, ayyukan ku da kuka yi don ci gaban addini, rijiya ce, bohol ne na masallatai, masallacin ne gaba ɗai, a'a islamiyya ne, a'a motar daga wa'azi ne, kayan wa'azi ne, amfili da microphone da sauransu. Me kai wa musulunci, wannan za ka shiga kabari da shi, Allah zai yi maka godiya. Domin waɗannan kayayyaki ba kayayyaki ne na banu Adam, ba a gadon su, kaya ne na Allah, kaya ne saboda Allah. Ka mutu ka bar su ba a ba 'ya'yanka ba, balle su sai suwa. Dama don Allah kai za a ci gaba da amfani da su har zuwa karewan rayuwarka. Ba kai kaɗai ba, dukkaninmu muna cikin wannan jira ga Ubangijinmu, yaushe zai ɗauke mu, muna nan muna jira. Saboda haka dole ne mu koma mu Allah subhanahu wa ta'ala. In qata amaluhu illa min salasin, as-sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda mutum zai mutu ya bari a ci gaba da amfani da shi, aw waladin salihin, ko ɗa na ƙwarai kamar 'ya'yan ganaka masu son ka taho ka ba su dama su zo a karanta ƙur'ani, kuma ka ba su dama ka gaya musu gidanka gidan musulunci ne. In dai za a zo a karanta musulunci a ƙofar gidanka, kai ka gode ma Allah. Allah shi maka albarka, Allah shi ma iyayenka albarka, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya sa ka gama lahiya. Yana daga cikin muhimmancin haihuwa shine mutum ya yi ƙoƙari ya zan mutumin kirki. Kai baba ka zan mutumin ƙwarai, ke inna ki zama ta kirki. Allah ko ba zai bari bayan ku shi lalace ba. Domin in muka ƙara gaba a cikin wannan sura, za mu ga abinda Bani Isra'il suka gaya ma Maryam alaiha salatu wassalam. Me suke ce da ya ukta Harun?
أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Kun ga abin da suka ce, ya ukta Harun, ya ki ya uwa Harun, ma kana abokin ra'a sau'in, ai babanki ba fasiki bane, ba dan iska bane, baki gadi iskanci ba. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba karuwa bace, ba ai iska bace, ba fasika bace. To Maryam, ba mu ɗaura miki aure ba, kowa bai biya miki sadaki ba, mu ba mu san ayyanan namijinki ba, ya an kai kuma Maryam ga kinan da ɗa? Wannan shine abin da ya ɗaure musu kai. Kun karanta ƙarshen wannan kisa, Allah da kanshi ya gwada iko ne, ya gwada ayashi, ya tabbatar da cewa Maryam bata taɓa yin zina ba, babu abin da ya shahe ta sai abin da a rahama da baiwa ta Ubangiji, kamar yadda ƙala ta ce, inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya.
إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Haka malaman nan da suka sauka sun gaya muku muhimmancin uwa mai addini. Shi yasa an ba ku manta ba, a suratu Ali Imran, ita mahaifiyar Isa alaihi salatu, Maryam, ita kan ta yi addu'a, iz qalat imra'atu Imran rabbi.
قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني.
Saboda me?
إنك أنت السميع العليم.
Jama'a, kun ga wannan mace ta, amma tana addu'a da kanta. Ku tajirai da yawa kuna kuskure, malamai kuma da yawa suna kuskure. Tajiri sai dai ya zuba kuɗi ne ga malami ya ce kai mini addu'a. Ba na ce laifi ba ne, amma abin da ya kamata ku sani, addu'a ba sai malami ba, ko jahili na addu'a. Da zaman karanta muku gashi da jin addu'an shi kasan jahili ne, amma kuma gashi ya kankan da kan shi ga Allah, ba da larabci ba, da Hausa ya faɗi ma Allah, yana ɗawa, sai Allah ya ji kuma ya bashi sarauta gaba ɗaya. Saboda haka ku dinga yi ma kanku addu'a kafin ma wani ya yi muku addu'a.
Babu shakka Allah ya ba ku hanyoyin aljanna da yawa, sai dai in arhama Allah bata shahe ku ba. Malami shi kuma ya bau roƙon tajiri, "Alhaji, ba ni kuɗi in yi maka addu'a." Kar ka yi wannan. In ya ga dama ya baka, ya ce ka yi mai addu'a, ka yi mishi addu'a. Kuma in buƙata ya biya, kakka yi mishi gori, kakka yi mishi girman kai. Asalin buƙata biyanta Ubangiji yake biyan bukatun bayinsa. Alhaji, tun da ni maka addu'a baka gani canji ba, wallahi baka sani ba, kila ba addu'an ka ba ne, kila addu'an shi ne shi Alhaji. Karka mai gori. Don haka yasa haramun ne malami ya ce wai a bashi kuɗi ya yi addu'a, ko ka gaya ma masu iko, ko ka gaya ma tajirai wai su baka kuɗi ka yi addu'a. Wannan kuɗin haram ne, ba a tambayan su, sai dai su kuma su ji tsoron Allah, su tallafa ma malamai don su ji ƙarfin yi makasa addu'a, da tajiran da malaman da mazan da matan, saboda da yawa malamai sun karanta ismullahi azam. Don haka kalmomin sunayen Ubangiji mafi tsada wa'inda in an kira su aka gita kuka ga Allah da lokutan auqatud du'a, lokutan addu'a, da yawa malami ya san wa'annan lokuta, kai kuma baka sani ba. Ko ka sani ka tashi kalmomin da za ka waɗi kilan ba su kai mabuga kamar ta malami ba, amma ya zo ya ce maka ka ba shi kuɗi ya maka addu'a, ko kuma ya ce sai ka biya ni kaza, wannan duka haram ne, don ba shi ke biyan buƙata ba. Shi ma roƙon Allah zai ya biya maka bukatan nashi da kuma biya maka bukatan kansa. Idh qalat imra'atu Imrana, yayin da Imrana mata abina mata Imrana ta ce, "Rabbi, ya Ubangiji." Menene? Iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara.
إني نذرت لك محرم.
Ina maimaita abin da na faɗa ɗazu, amma a ƙarƙashin wannan aya, mutum ya faɗa ma Allah yana bukatan haihuwa, ya kuma yi ma Allah alƙawali zai iyaka ƙoƙari ne ga tarbiyyar da zai yi ma abin da Allah ya bashi wurin haihuwa. Kun ga abin da ta ce, "Inni nazartu laka ma fi batani muharrara." Tunda ta yi niyya mai, ta yi alkawari da niyya abin da ta haifa ya ci gaba da hidiman addini. To daman can in mace ta ƙudurta niyya cikin da a gare ta tana son Allah ya bata masani Ƙur'ani, Allah ya bata mutumin kirki, Allah ya bata mai addini, Allah ya bata mai albarka, ya zo ya taimaki musulunci. Bata ɗai ce a bata aihuwan wanda zai mata talla, in an hidiya mace ta yi min talla, in an hidiya mace ta yi kaza, bata ce haka ba. Ka gabatar da niyya mai kyau, saboda innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Saboda ka mutum yayi guri mai kyau wurin aihuwan nan, sai mace ta mutu ta yi shahada, saboda kyakkyawan niyyata ta samu wanda zai ma musulunci hidima. Saboda ka in mutum zai nemi arziki ya yi guri mai kyau, in Allah ya ba shi riba ya samu arziki, ya yi niyya cewa zai yi ƙoƙari ya juya dukiyan shi gwargwadon hali wurin taimaka ma addini, wurin kyawawan ayyuka. Idan wani ya kashe ka wurin ya ƙwaci dukiyanka, ya kashe ka ba bisa haƙe ba, ka yi shahada, ka yi shahada. Haka nan idan wani dalili ya sa mutum baka san lihin da ka yi mai ba, isa bindiga ko makami ya kashe ka, to ka yi shahada, saboda an kashe ka ba bisa haƙe ba. Ya musulmi, mata ku yi addu'a, mu ma mu yi addu'a. Yana daga cikin muhimmancin hanyoyi na samun ‘ya'ya na ƙwarai shine kada ku lura da waye ke da kuɗi, bal ku lura da waye damu da addini. Hadisin Aba Huraira radiyallahu anhu, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fadawwijuhu. In dai wani mai addini mai halayya mai kyau, don akwai wani gashi shi mai addini ne amma bai da kirki, gashi yana da addini amma shaidani ne, gashi yana da addini amma ɗan iska ne. Wa'annan za a bar al'amarin su wurin Ubangiji. Don haka ya zama yana da kirki, don mace tana da rauni, riƙonta sai mai haƙuri, riƙonta sai mutumin kirki, riƙonta sai mai tunani, mai juriya, saboda ta an buga mata stamp cewa karkatatta ce, ba ta iya miƙewa ta yi maka komi 100% daidai, don ƙwaƙwalwanta ma ba ta yi ƙarfi ba kamar ƙwaƙwalwar namiji, ba laihinta ba ne, haka Allah ya halicce ta. Don haka nan in ka ce abin nan abin da a awaza kamar awaza take, ƙaramar awaza, In ka ce sai ka miƙe ƙarama awaza ta miƙe kamar tsinka, bai yiwa, sai dai ka kare ta, kare ta, sai dai ka sake ta. Mace bai yiwa komai ta yi maka daidai, ko tana da'a gare ka, mantuwa ɗai irin da Allah ya halice su da mantuwa tana iya saba maka. Ka ce a yi kaza sai ta mance, ta yi abin da ba haka ce ba, ba laihinta ba ne, kwakwalwanta ƙarama ne. Likitoci sun yi bincike sun gano kwakwalwar mace ba ta yi girman kwakwalwar namiji ba. Kenan ya dace da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ku yi haƙuri da su, wastausu bin nisa'i khaira. Babu shakka wajibi mu ya mu maza mu yi haƙuri, mu yi fatan alkhairi, mu yi mu'amala mai kyau, mu yi wasiya mai kyau da mu'amala mai kyau tsakaninmu da mata. Yana daga cikin shurut na lalura biɗa aure shine a aurar da mai addini. Mai addini bai rayuwa Allah sai ya ciyar da shi. Wannan ka'ida ce da Allah zai kai ku gidaddajinmu, ku ga yadda talakawa ke tururuwa zuwa ga gidaddajinmu, suna ga mu masu arziki ne. Amma in kuka tambayi 'ya'yana za ku ga wani lokaci naira 4 ma ba mu da shi, amma kuma ga mutum 17 a ƙofar gida suna biɗa abinci. Wannan sifa ce ta addini. In dai ka riƙe addini da gaskiya, Allah bai wulakanta ka, amma zai jarrabe ka. Don mi? Wanda ya fi ka imani, wanda ya fi ka bin Allah, wanda ya fi ka gaskiya, wanda ya fi ka aƙida, wanda ya fi ka da'a shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fidahu abi wa ummi, yakan yi kwana 3, kwana 7 gida ne ba a ga hayaki ba, babu abinci, bai sallama ma kowane alhaji. Alhaji jiya ba a min tuwo ba, yau ma ba a min tuwo ba, gobe ma ina gaban da abinci. Kar ka gaya wa alhaji haka. Ko ma ka ɗauki butanka ka yi arwala, ka tashi cikin dare ka yi ma ubangijinka kuka, ka roƙe shi ya ciyar da kai. In dai kana ciyar da wani, kar ka manta wancan hadisi wadusi, Allah ba zai yi maka ƙarya ba. An fik un fik ilai, matuƙar akwai mai cin abinci ga guminka, to Allah shi ko zai baka mai wanda zai ciyar da kai, zai baka abinci ka ci. Kuma amma ku yi haƙuri, ku daina tsadar rayuwa. Ina kiran malamai da alarammomi, ku rage tsadar rayuwa, ku rage ƙarya ma iyalinku. Dole sai an sai nama jikka 5 kullum, lokaci ya canza, kowa na cikin wayo shi Allah a duniya, ba wai a nan Nijar ba ko a Nigeria. Tattalin arziki ya yi ƙasa. Kar ka yi ta ɗora ma alhazai laluranka, ba ni da kuɗi, don Allah ku taimake ni, ban da abinci. Ka ba da addu'a tafi muhimmanci, da istighfari ka ba shi muhimmanci sama da roƙon tajirai. Ka rage kashin kuɗi da yawa a gidanka. Kar ka ce kai wallahi dole handset ɗinka jawal dole sai ya kai jika 100. A ce makawa ran da kuɗi suka zo komi kake so ka yi. Domin Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika madha?
Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Amma dai idan Allah ya baka, to ka ci yadda ka yi sarrafa abin da ya baka gwargwadon hali. Yana daga cikin abin da yake da muhimmanci wurin jima'i, wurin addu'a kafin mutum ya aure, ya yi addu'a da fatan Allah ya bashi mata ta gari. Ke ma ki yi addu'a Allah ya baki miji na gari mai addini mai albarka. Hakanan lokacin aure da kanshi a ɗauki hannu a riƙe kan mata, a yi addu'a, a roƙi alkhairinta da alkhairin da Allah ya halicce ta da shi, a nemi tsari daga sherinta da sherin da aka halicce ta da shi, shine ɗabi'anta. Baya ga wannan kuma a yi nafila raka'a 2, in an ka ƙare a ɗauko madara a yi addu'a, ka sha ka raga ka bata ta sha don ka gwada mata soyayya. Baya ga wannan kuma ka dawo inda ku kwanciya da ita, ka yi addu'a, a jaye dukkan abubuwan da mala'ikun rahama ba sa so a gida, duk ku jajjaye su. Wannan yana yiwuwa mu bar wannan zuwa gobe insha Allah, tunda akwai walima ta buɗin gida, sauran dalilai na sharuɗan gina gida da ƙa'idojin gida gobe insha Allah ana iya a yi magana a kan shi. Da ma ina muku godiya. Na gaya ma Kabiru Agaji cewa cikin abin da nake gode ma Allah, sannan Maraɗi ina gode maku, hakanan jamhuriyar Nijar, Nigeria da sauran ƙasashe. Tun ina yaro yau shekara 42 kuna ta gayyata na, ina ci gaba da faɗin ɗan abin da Allah ya sauwaƙe min.
To ba shi ya ban mamaki ba, yanzu ne ya fi ban mamaki. Yanzu ne Nijar tana da doctors, Nijar tana da manyan hafizan Ƙur'ani waɗanda suka karanta ulumul tafsir, suka karanta ulumul hadis, suka karanta fiqhu, amma har yanzu suna mutunta mu, suna biye da mu har su ga inda suka shahe mu, su ma su ci gaba. Muna roƙon Allah da yawa wannan gida naka albarka, Alhaji Haya, Allah ya mazuri an ka albarka. Wannan jikoki da Allah ya ba ku arziki ne, ku yi musu tarbiyya. Akwai yaran da za a kire su su shiga aljanna, su yi ma Ubangiji cirko cirko a lahira, su ƙi zuwa. Allah ya ce wai ku tambaye su me ya hana su su wuce. Sai ya ce ya Ubangiji, babana da innata. Sai Ubangiji ya ce ku nemo musu ubannansu, ko ku je tare da ubannanku a cikin gidan aljanna. Musamman idan ubannin suna kan aƙida, kan addini, kamar yadda 'ya'yan suke akan aƙida, akan addini. Saboda haka Allah ya sanya albarka ga waɗannan 'ya'ya waɗanda duk suka sanya hannunsu ga wannan tahiya tamu da wannan mimbari. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya albarka, Allah shi jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu cikawa da imani, Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana tsaro a cikin ƙasashenmu, ya ba mu dama yadda muka saba mu ci gaba da shiga kowane yanki don yaɗa addini. Allah ka taƙaita mana wahala, ka taƙaita mana fitina, ka yi albarka gare mu, ka yi albarka ga iyayenmu, ka yi albarka ga matanmu, Allah ka yi albarka ga mazajenmu, ka yi albarka ga zuri'anmu, ka yi albarka da dukkan masu taimaka ma addinin musulunci. Allah ka yi musu albarka, ka yi ma dukiyansu albarka. Duniya tana cikin talauci, Allah ka ƙara buɗa ma dukkan mai hidima wa addini, Allah ka buɗa mishi. Allah ka ciyar da mu gaba ɗaya, Allah ka ji kan iyayenmu, ka yadda da mu, ka ba mu cikawa da imani. Wallahu alam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.